Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin. Babi na 112. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Faɗawa ta jikinsa ta rungume sa da ƙarfi, shi kuma ya ɗaga ta sama ya rungume shi ma yana cewa, "Thank you, Mrs. Janna Zat." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Salim ɗin ne ya ƙaraso gurinsu yana kallon su cike da ƙauna da kulawa. Zai yi magana ta saki Aziz ɗin ta sake dawowa jikinsa ta rungume sa. Ji take tamkar zuciyarta za ta fashe saboda farin ciki. Nan ta ƙanƙame hannuwanta cikin nasa. Sai a lokacin ya kalli Aziz da girmamawa a idanuwansa sosai ya ce, "Thank you, boss." Murmushi Aziz ya yana kai masa hannu ya ce masa, "Kar ka manta ni yanzu ba uban gidanka ba ne tunda ka tsayi da sunanka a yanzu me shi? Wato na Zadin's Empire. So we are business partner." A ɗaya hannun kuma, Janna ya kalla da fararen idanuwansa masu kwarjini ya ce, "Ni zuciyar ƙanwarka ne." Da sauri ta kalle sa tana kai masa duka da hannuwanta tana cewa, "Aziz." Murmushi shi ma ya haka shi ma Salim ɗin. Saboda ya san tsokanar ta ya buɗe baki ya ce, "Thank you, boss." Murmushi Aziz ya yana wucewa gaba suka nufi ciki ga baki ɗaya yana cewa, "Ina alfahari da kai, Salim Zad. Ba iya sunan ku ka dawo da shi ba, har da martabarsa ka dawo da shi. Wanda na ji daɗi da farin cikin inganta rayuwarsa. Saboda ka bambance min ɗabi'u da halinka da suke iri ɗaya da na matata. Wanda na jima da fahimtar a cikin matacce ko lalatacce ake samun mai rai ko mai tsafta." Suna shiga Janna ta kalli tsarin wani mahaukacin lafiyayyen falo da tsarinsa da uwar dukiyar da aka zuba. Wadda take kusa iri ɗaya da gidansu na Grace. Ta taso ta saba da luxury life. Amma a yanzu da take kallon gidan da duk abin da yake cikinsa da sunan wai gidan Zadins ne. Ji ta kamar ta kasa yadda da za su iya sake rayuwarsa a cikin irin wannan matsayin. Kai tsaye Fatima ta nemi wuri ta zauna tana kallon falon da girmansa ya ɓaci. Duk da dai na gidan Aziz da suke yanzu aljannar duniya ce mai zaman kanta. Amma nan ɗin ma ya yi kyan da dai ta dinga kallon ko'ina. Masu aiki biyu ne, mace da namiji, suka fito daga hanyar kicin cike da girmamawa suka tsaya daga nesa kaɗan suna yi wa Aziz ɗin barka da zuwa. Tamkar za su zube a ƙasa. Amsawa ya kafin suka gaida Janna wadda ta makale a jikin Salim ta kasa sakinsa kamar yadda shi ma yake rungume da kafaɗinta suna magana. Fatima ma gaida ita aka yi ta amsa. Saidu kuma waya yake yi tun ɗazun yana nesa da su ta hanyar gurin dining room wanda yake falon. Wanda yake ɗauke da dining ɗin kusan mutane 15 ko ma fiye da haka za su iya zama a gurin. Kasancewar masu aikin sun san me boss ɗin nasu gabaki ɗaya fi buƙata ya sa suna komawa kicin ɗin babu ɓata lokaci suka kawo late coffee. Nan aka ajiye masa tare da yankakken apple masu sanyi. Sai Fatima da aka kawo ma lemon banana da Indian samosa mai zafi. Ita kuma Janna ruwan sanyi sosai kawai ta ce a kawo mata, ba ta buƙatar komai. Shi ma Salim mocha coffee aka kawo masa, nan suka fara magana sosai da Janna da Aziz ɗin. Wanda baya wani saka musu baki sosai saboda ya ba su damar yin magana da juna. Cikin sanyi Janna ta kwanta kafaɗar Salim ɗin ta buɗe baki ta ce masa, "Salim, me yasa ka tafi ka bar ni? Ka san halin da na shiga a rashin ka? Na shiga damuwa da ta fita su Daddy akan tafiyar ka. Saboda suna san inda suke a rufe, babu inda za su ɓace min. Amma ka tafi ka barin da tsananin kewarka da ciwon rashin ka." Kuka ne mai sanyi ya zo mata, hawaye masu tsananin zafi suna gangaro mata, ta ce masa, "Kana tafiya suka kore ni daga Zadin's Mission. Na fito ba ni da gurin zuwa, ba ni da wanda zan nema bayan kai. Na neme ka, na je gurin su Daddy ba a bari na in gansu. Na kwana a hanya, na kwana a kango, na yi garari. Na yi yawo a ƙafa, babu ruwa, babu abinci, babu suturar sakawa. Salim, Salim, ina buƙatar ka sosai na rayuwana a wancan lokacin. Me yasa ka bar ni ni kaɗai? Me yasa ka tafi ba da ni ba? Na cire rai a komai na rayuwa, saboda na kasa rayuwa babu ko ɗaya daga cikin family ɗina. Sai gashi Allah ya haɗa ni da uwar da take cikin hali na neman nata ahalin, wato ‘ya da ɗanta. Na haɗu da umma na tana hali na garari ita ma kamar ni. Na haɗu da umma tana cikin ukuba da ciwon rashin ko inda za ta kwana, ita ma a titi da hanya take kwana.
Umma ta zama bangona saboda cike min gurbin iyaye da 'yan uwana da na rasa. Umma ba ta da lafiya, amma kulawa da soyayyar ta gare ni ya saka ni jajircewa na yi aiki da ƙarfina da lafiyana gurin kulawa da ita da ciwonta. Duk inda aka san Umma na da rashin lafiya, ƙyamatar mu ake yi saboda tsoronta. A haka muka samu aiki gidan abincin da muka yi rayuwarmu mun daɗe a can, ina kulawa da ita tana kulawa da ni. Kafin daga baya na ɗauke ta muka tafi ƙauye. A can mun samu tarba da ƙauna da ta saka ƙuncin rayuwarmu ragewa. Har muka samu sana'ar ciyar da kanmu. A haka muka rayu cikinsu da rayuwarsu babu hantara, babu tsangwama, babu ƙyama. Duk da sun san Umma na ba ta da cikakkiyar lafiya. Shekarar su Daɗi ɗaya cif aka sake su muka taho ƙauye da su, inda muka dasa sabuwar rayuwa. Tana kaiwa nan satar kallon Aziz sai a hankali, wanda idanuwansa suka jajir. Hannuwansa na rawar da har ya manta yadda ciwonsa yake tashi. Saboda nutsuwar da ya samu sai a yau ɗin nan ciwon ya kuma tashi. Hannunta ta ɗaura a hankali akan hannunsa da ke tsananta rawa ta kama tare da ɗagowa ta sake kallonsa. Hawayen idanuwanta na gangarowa ta buɗe baki ta ce, Umma ciwonta ya tashi a wata rana ne da duka ba ma kusa ta yi wa 'yar gidan Yadikko matar Maduba duka sosai. Saboda ta tsokane ta da sunan mara hankali, wanda ya sanadiyar suman yarinyar. Don haka su Maduba suka ce Umma sai ta bar gidan da ƙauyen ma baki ɗaya saboda zama da ita haɗari ne. Tashin hankalin da aka rinƙa yi kenan har da fitina. Hakan ya saka Dad auren Umma, saboda ba ta kariya da ba ta cikakkiyar matsayi da sunansa. A bisa dole su Maduba suka haƙura da zancen tafiyar, wanda tun daga nan suka janye hannunsu daga tallafa mana. Sai dai su Mahir su shiga aiki su ma don mu tallafa wa kanmu. Auren Umma da shi ne ya zama gata da kariyar da za mu iya ba wa Umma, wadda ta zama uwa a Zadins da ba za mu taɓa iya rabuwa da ita ba har abada. Su Mahir sun zaɓi neman aiki da yawon gwagwarmaya saboda inganta rayuwata da ta Umma tare da son neman lafiyarta. Duk hanyar samun aikin ta gagara, saboda kallon da ake wa Zadins mara kyau. Sun yi yawo, sun yi nema har ta kai su Maduba sun fara barazanar koranmu, wanda ya saka su Dad karɓar aikin 4 and 4 a bisa rashin zaɓi. Mun yi aiki a 4 and 4 ba tare da sanin wane ne mai shi ba. Mun tsaya mun yi aiki a 4 and 4 ba tare da sanin wane ne shi ba, mun tsaya muna aiki ne saboda mu samu abin da za mu nema ma Umma lafiya, kuma mu nemi muhallin da za mu samu nutsuwa. Sake kallon Aziz sai kafin ta mai da hankalinta kan Salim da ke kuka sosai kansa a ƙasa ta ce, A ranar da muka haɗu da mama a ranar muka san inda muke, kuma a ranar ta mana barazana da rayuwarka akan mu bata Umma. Ta san ‘yan uwanta, daga ƙarshe muka hana ta, sai ta rinka tsorata mu da rayuwarka koyaushe. Kafin ta ce mu ɗauki Umma mu tafi nesa kada mu taɓa dawowa rayuwarsu ita da Aziz Limba. Mun so tafiya lokuta da dama amma Allah bai ba mu damar hakan ba. Har sai da Allah ya haɗa mu da shi, shi kuma ya haɗu da mahaifiyarsa. Salim, ba mu taɓa sanin kana raye ba, saboda mun cire ran sake ganin ka a rayuwa. Sai da mama ta sanar mana kana raye sannan muka yadda kana rayen. Me yasa baka neme mu ba Salim? Tunda kai kana da damar hakan mu ba mu da dama ko ɗaya a hannunmu saboda aiki muke yi. Aikatau muke yi dukkaninmu ba ma da ‘yancin kanmu. Kasa ƙarasawa ta yi. Kasa ƙarasawa ta yi. Saboda kukanta da yake tsananta mata ta faɗa jikin Salim ɗin ya rungume ta da ƙarfin gaske. Kukansa na tsananin tsananta ya rinƙa furta mata kalmar. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yafe min Janna. Ƙanƙame sa tai tana cewa, ba ma fushi da kai Salim, tsananin kewarka kawai muke yi. Aziz shi ma tuni ya fice daga nasa hayyacin jin abubuwan da suka faru. Musamman irin yadda Janna ta samu mahaifiyarsa ta kula da ita suka garari a tare. Suka kuma samu mafaka suka rayu a tare. Daga ƙarshe suka taru ita da ahalinta suka mai da ummansa tasu don ba ta kariya. Miƙewa ya fice ba tare da kowannensu ya lura ba. Yana fita sai da ya saurin isowa mota ya buɗe masa. Saboda ganin yanayinsa da yake ciki suka bar gidan isuwa gidansu. Da yake ba nisa kusan duka a unguwa ɗaya suke, don haka babu ɓata lokaci suka isa gidan.
Suna isa kai tsaye Aziz ɗin ya wuce ɓangaren nasa ya isa bedroom ɗinsa. Suna isa kai tsaye Aziz ɗin ya wuce ɓangaren sa, yana isa bedroom ɗinsa hannuwansa na wata iriyar rawa ya ɗauko maganinsa ya sha. Nan take ya faɗa toilet, yana zuwa ya zube a ƙasa bayan ya kunna wa kansa ruwa. Janna ma da ɗan uwanta har da Fatima da ke zaune kuka suke yi sosai har tsawon lokacin kafin suka rarrashi kansu. Shi kuwa Salim yana jin dukkanin kuka da bakin cikinsu ya ƙare. Saboda ya keɓe kansa ya hana rayuwarsa hutu da sukuni. Sai da ya sake kafa sunan ahalinsa a cikin jerin manya-manyan business na duniya da taimakon Aziz da ya tsaya ya zama uban gida, ɗan uwa, yaya kuma masoyi a gare sa. Ta hanyar basa kulawa da kuma dukiyarsa da connection da hanyoyinsa da dabarunsa da dukkanin iliminsa. Komai nasu ya kammala sauran lokaci ƙanƙani. Wannan shi ne kaɗai ya rage masa ya nemi ‘yar uwarsa da family ɗinsa da bai san sun fito ba. Saboda Aziz bai sanar masa ba. Amma a yanzu jin sun daɗe da fitowa suna tare dukkaninsu a haɗe jiya ga baki ɗaya duniyarsa ta gama dawowa daidai. Saboda yana son bawa ahalinsa sabuwa tsaftatacciyar rayuwa da damar sake zamowa asalin Zadins na baya. Janna ma ji take dukkanin ƙuncinsu da damuwarsu ta gama yayewa. Saboda ahalinsu ya cika cif za su cike a yanda suke koda babu komai da Salim yake da shi. Su dawowarsa a gare su shine babban arzikin da ya fi musu komai. A nasa ɓangaren bai da labari na bayarwa, saboda tun a ranar da ya bayyana ga Aziz Limba komai na rayuwarsa ya sauya. Dan Aziz Limba a take ya ba sa damar sauya ƙaddarar ahalinsu ta hanyar tayar da shi daga saddakarwar da ya wa rayuwa. Shi ne nemo wa Falak Dono a wani asibitin da Amar ya yi aiki, da aka yi amfani da sunan Zadis ya samar mata dono. A cikin ikon Allah kuma aka samu bayan kowa ya cire rai daga rayuwar Falak ɗin. Saboda sun bar wa Allah komai sun rungumi ƙaddara. Wannan labarin ya bata tas yana riƙe da hannunta tare da bayyanar mata da irin matsayi da girman da Aziz yake da shi a zuciyarsa, wanda yake jin sa tamkar jininsa. Ajiyar zuciya ta sauke tana sake jin soyayyar Aziz ɗin nata na sake cike zuciya da ruhinta. Fira suke yi sosai kafin suka miƙe yana riƙe da hannunta ya fara nuna mata ko'ina na gidan, wanda ya siyi komai da guminsa da sunan Zadins. Bayan main falo da suke tsaye ɓangare huɗu ne a bila ɗin. Daga nan falon kai tsaye za ka shiga falon kowanne ɓangaren, wanda yake ɗauke da wani lafiyayyen falo da luxury kawai ta ko'ina. Sai bedroom biyu, master bedroom da room kawai. Kowanne da ma keken lafiyayyen toilet shi ma kanshi duniya ne. A cikin huɗu ɓangaren Daddy ne daban wanda yake ɗauke da falo biyu. Sai ɗayan na Mahir Zad, sai ɗayan na Ammar Zad, sai kuma ɗayan nasa. Amma dukkaninsu babban main falo ɗaya ne da yake ɗauke da dining room babba, da kuma wani falon daga farko na ganin baƙi. Sai kuma ofis da labirari ɗinsu. Janna ce kaɗai ɗakinta yake sama. Janna ce kaɗai ɗakinta yake sama, saboda saman falo ne ɗaya babba, kana da ɗakuna biyu sai banɗakuna. Ɗakinsa ya wuce saboda lokacin sallar magariba da ya yi. Ita kuma da Fatima suka wuce sama suka yi alwala da sallah. Sai da suka yi isha suka sauko a tare da shi suka ci abincin a dining ɗin da aka haɗa lafiyayyen abinci. Nan suka ci suka take cikinsu. Suna gamawa ya koma falo ya zauna saboda already ya yi wanka ya sauya kaya. Kyakkyawar fuskarsa sai annurin samun farin ciki da nutsuwa take fiddawa cikin sanyi da wani irin class wanda yake tattare da shi irin na ogansa. Murmushi ta saki tana tahowa da gudu ta kissing ɗin gefen fuskar shi ta ce, "Salim Zad ya dawo mana." Dariya ya ita ma dariya take yi. Farin cikinta na kasa ɓoyuwa, saboda ko kallonsa ta yi farin ciki take ji. Juyawa ta da sauri ta wuce sama tana jin ranta fes. Wanka ce ta fito ga mamakinta har an kawo musu kayan sakawa. Da yake har kusan kayan duka Zadins an kawo jerawa ne kawai ba a yi ba, saboda ba a gama gyarawa ba. Undies ɗin da aka siya saboda ita kaɗai da ta gani mamaki tai saboda tarin yawansu da tsarin su. Bare na su Mahir. Musamman Amar da komai nasa mai kyau ne. Riga ta saka doguwa har ƙasa mara nauyi saboda za ta sauko ƙasa su fira da Salim ɗinta sai za ta kwanta za ta yi shirin bacci. Hula kaɗai ta sako a kanta mara nauyi ita ma ta sako tana fidda wani irin sanyin ƙamshi.
Tana saukowa ko zama ba ta yi ba Salim ya kalle ta ya ce mata, Aziz ya iso ya ce ba zai shigo ba, ki same sa a waje. Kallon hanyar ce da idanuwanta tana sakin murmushi kafin ta nufi ƙofar fita ta fice a natse. Yana harabar gidan zaune cikin wata motarsa haɗaɗɗiya, fuskan nan fresh kamar sabon saurayin da yau ya fara zuwa fira. Kafe ta da idanuwansa masu kyau da haske yana jin wata sabuwar nutsuwa da ƙauna tana kashe masa jiki. Ita ma tun daga nesa take kallonsa ta iso motar. Zai buɗe ya fito ta dakatar da shi da hannunta tana ƙarasowa har bakin ƙofar motar ta kai hannu ta buɗe motar. Tare da kallonsa da idanuwanta farare. Shauƙin saka baki ɗaya na rufe ta. Saboda sabuwar soyayya.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya. Sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje? Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na Kinfi Budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.